Assalamu alaikum jama'a. Yanzu bayan saukowar mu daga sallar Juma'a nan masallacin Harami na Madina, muna tare da Sheikh Kabiru Wasagu, na'ibin limamin masallacin Central Mosque da ke birnin Kebbi, wanda kusan shekara duk yana yi muna fassarar huɗubar Juma'a wadda limamin masallacin Harami na Madina ya gabatar su a yau. Sheikh, waɗanne fa'idodi na da alfanu a cikin wannan huɗuba ta yau?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Limamin da ya gabatar da wannan huɗuba shine Sheikh Ali Al-Hudhaifi, wanda shine shugaban limaman wannan masallaci na Madina. Kuma malamin ya yi wato sallama da salati da addu'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai da wanda suka bi su kyakkyawan aiki zuwa ranar ƙarshe. Bayan wannan kuma malami yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban abun koyin al'umma, kuma shine abun koyin wato wanda in mutum ya bi tafarkin sa da tsarin sa, insha Allah tafarki ne na ainihin tsira, wanda ana buƙatar dukkanin bawa ana son ya kula da abubuwa guda biyu kamar yadda malamin ya ambata. Wato yake cewa dole ne ya kasance mutum ya kula da haƙƙin Allah, sannan kuma ya kula da haƙƙin bayan Allah. Ya ce wanda duk ya kula da haƙƙin Allah kuma kula da haƙƙin bayan Allah, to shi ake ce ma mutumin ƙwarai. Ma'ana ar-rajulu salih man adda huquq Allah wa huquq ibad. Wato mutumin ƙwarai shine wanda ya ba da haƙƙin Allah sannan kuma ya ba da haƙƙin bayi. To shine malami yake cewa haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa, kar su shirka da shi. Shi kuma haƙƙin wato bayi, abin haƙƙin bayi akan Allah ne, su kuma Allah ya ainihin sa su aljanna in dai ba su yi wato shirka da shi ba. To haka ke cewa duk wanda ya yi wannan, ma'ana wanda ya sifanta da irin wannan siffa, zai shiga cikin inda Allah ke cewa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wato duk wanda ya ma Allah da'a sannan kuma yi manzo sallallahu alaihi wasallam, zai zama cikin wayanda Allah ya ma ni'ima na annabawa da manzanni da siddiƙan bayi da wayanda suka yi shahada da salihai da nagartattun mutane. Yake cewa Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqan, wayannan bayan Allah sun cancanci su kasance abokan tafiyar mutum wato zuwa aljanna, saboda babbar tawaga ce. Duk wanda ya kanshi a cikin ta, to ya gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, saboda babu tawagar da ta kai ta in Allah ya so. Duk wanda ke cikin wannan list na wayannan bayan Allah da aka ambata, to tafiya ce zuwa aljanna. Muna fatar Allah Ubangiji ya sanya mu a ciki. Hudubar malamin ta farko wata ga ciki nan, ta biyun kuma wato ta ƙunshi a bayan sallama da salati da addu'a ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in da duk wanda bisa kyautatawa. Sannan yake cewa wato yake nuna cewa bayan Allah sun shigo kuma suna tunkarar muhimman kwanaki. Bayan Allah sun shigo daga yankuna daban-daban na duniya kuma suna tunkarar muhimman kwanaki, ma'ana kwanakin aikin hajji kenan. Sai Sheikh Alilu Huzaifi yake cewa wato a girma wayannan kwanaki ta hanyar kula da ayyukan da'a sau da kafa da kuma nisantar ayyukan da wato ba su dace ba. Wannan shine zai sa mutum ya kasance ya ci ribar abin da ya kawo shi wannan ƙasa, ya koma gida yana mai cikakken aminci da ainihin nasara a rayuwa. A ƙarshe malamin ya yi addu'a ga shugaban ƙasar nasu, wato Malik Salman ibn Aziz Al Saud, yake cewa Allah ya tsare shi, ya kare shi, ya ainihin ƙara bashi lafiya da kuma ƙarfin aiki da kulawa da al'umma. Hakanan kuma ya haɗa da wato waliyu ahadihi, wato mataimakin sa kenan, Muhammad ibn Salman, wato ibn Abdulaziz Al Saud, shi ma ya masa addu'a, saboda koyaushe shi ke kan hanyar zama shugaban ƙasa bayan wancan ɗin wato ya san bayana. Da dama ita wannan sunna ce ga ainihin mutanen kirki yi ma shugabannin su addu'a ta ƙwarai, matuƙar shugabannin nasu na kwatanta musu adalci, suna kulawa da haƙoƙinsu da haƙoƙin wato ibadar da ya kamata wato a ce a yi. Wannan shine a taƙaice takaicewar abun da wato wannan huɗuba ta kunsa. Allah Ubangiji ya samu dace.
Masha Allah, fassarar huɗubar Juma'a ta yau kenan a masallacin Harami na Madina daga na'ibin limamin masallacin Central Mosque da ke birnin Kebbi, Sheikh Kabiru Wasagu, daga nan masallacin Harami na Madina.